Kawa kaga an tafi gurin kicin kenan da yake dan kama ne. Ƙarshen ayat ta yi walla kuma ti laquma. Allah ya yi rantsuwa da masu tafka lauma, tafka lauma. Suka ce wannan ƙarya ne, wannan ayoyi ne na ɗan kama, saboda Alƙur'ani ya gagari halitta. Almu'jiza ce almustamirra ala taqum sinin. To shi aka baiwa manzon Allah, babbar mu'jizar manzon Allah, wanda magana akan Alƙur'ani tun daga farkon zamanin manzon Allah har ila yawmi taqumi sa'a ba za a kare ba. Sai dai ka ce Alqur'ani ka tokan mu'jizar manzon Allah. Daga nan ba a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai kai magana tsagewar wata, wanda tsagewar wata, wata bai taɓa tsagewa kowa ba. Ka gaya wa mutane, kai ta faɗa har bakinka ya ɗaɗe, wata bai taɓa tsagewa kowa ba sai manzon Allah. Kuma ne ma su kai Allah ya kawo wannan nassan, ba hadisi bane ba ma, ko ka ce sahihi ko sahihun lagairihi ko hasanun ko hasanun lagairihi ko da'ifi ko makamantan matakan hadisi. A'a, Alqur'ani ne yace iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaru ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kiyama ta kusa tunda wata ya tsage. Annabi ne kira wata ya tsage. Allahumma salli ala man shaqqa lahul qamar, jime da la'il karati. Allah kai salati ga wanda wata ya tsage masa. Manzo Allah ne kira wata, watan ya tsage, kuma ya shaida a gaban manzo Allah, kuma watan ya koma. Turawa masu wato mu'amala da fada'i, sararin samaniya, sun tabbatar da maganar tsagewar wata. Mu daman tuni muka ganta a cikin Alqur'ani. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah kututturen dabino, wanda hadisi ne ya kai matsayin hadisi mutawatiri. Idan malaman hadisi suka ce hadisi mutawatiri, hadisin da mutum 11 zuwa mutum 19 suka rawaita a gabansu akai, a gaban sahabban Annabi, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umaru, irin su Sayyidina Usmanu, irin su Abdullahi dan Mas'udu da sauransu, sun kai mutum 19. Manzon Allah yana hawa kututturen dabino itace, sai wani mutum ana kiransa Maimunun Najjar, sai ya ga zai wa Annabi hidima, sai ya sassako mumbari mai matattakala uku. Manzon Allah yana hawa mumbari, an ƙyale kututturen dabino. Kututturen dabino ya dinga zabga kuka yana birari, kai ka ce taguwa ce wacce ta sabuwar haihuwa aka ɗauke ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga kan mumbarin saboda kulawa da masoyansa. Shi Annabi yana kulawa da masoyansa. Yanzu wannan zama da muke saboda manzon Allah, Annabi yana son mu, Annabi yana yin mu, saboda mun taru ne dan girmama manzon Allah. Ah, to kututturen dabino ma ya nuna ƙauna ga manzon Allah. Manzon Allah ya zo ya tattaro shi, ya ce kututturen dabino yi shiru, yi shiru, yi shiru. Sai aka yi kututturen dabino ya yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake so? Idan kana so za a binne ka a cikin shinge, ka fito ka zama kore da ɗanye, kana ƴaƴa ana cin ƴaƴanka. Idan ka so me da kai a binne ka ka tafi aljanna gidana, wanne ka zaɓa? Duk fa soyayya kututturen dabino ce ta jawo Annabi ya saurare shi. Ya Rasulullahi, nuhibbuka ya Rasulullah. Shehu Ibrahim yana uhibbuka hubban la yukayyifu amrahu wa kullu alladhi hawaka aw man yuhaddisu. Ya Rasulullahi, wallahi ina son ka san da ba zai yiwu a ce yaya yake ba. Ina son duk wanda yake son ka ya Rasulullah. Wa kullu alladhi hawaka, ina son duk wanda yake son ka, aw man yuhaddisu, ko wanda yake magana a kanka ya Rasulullah, wanda yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa kullul ladhi hawaka. Manzon Allah ya ce da kututturen dabino, yaya me kace? Kututturen dabino ya zaɓi gidan ƙarshe, ya zaɓi ya je gidan manzon Allah. To kututturen dabino kenan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babbar mu'jiza Isra'i da Mi'raji, wanda su ma waɗannan mu'jizozi guda biyu Alƙur'ani ne ya tabbatar da su, tunda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami Ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Isra'i kenan, tafiyar dare. Sai maganar mi'raji: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, har zuwa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini wa adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan ganin Allah kenan. Allah ya gana da manzan Allah, ya tattauna da manzan Allah, ba wanda ya san me akai. Wa ɗau ma a ɗahu wa ɗaka ma a ɗaka duna musharaki ya Rasulullah. Allah ya baka abin da ya baka, ya tattauna da kai yanda ya so ya tattauna da kai, ba wanda ya san me akai. Domin sai da Aisha har tambayan manzan Allah take yi, ya Rasulullah, wannan ganawar me akai ne, me akai? Manzan Allah ya ce ai Allah ta yi wa auha ila abdihi ma, wannan abin da aka yi, wannan abin da aka yi, babu wanda ya sani daga Allah sai manzan Allah. Sannan manzan Allah wannan tafiya ya ga Allah a hadisin Abdullahi dan Abbas. Shine ita sai da Aisha a mazhabinta manzan Allah bai ga Allah kiri da muzu ba. Shi ko Abdullahi dan Abbas sai ya ce manzan Allah ya ga Allah kiri da muzu. Ita sai da Aisha ta ce duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Allah to ya yi iftira'i, ya kirkiro wani abu. To da mai rabin ilimi aka bata, ragowar ilimin sai mu tafi gidan Abbasu dan Abdul Muttalib, ɗansa Abdullahi dan Abbas, Hibrul Umma, wanda manzan Allah ya masa addu'a da sanin Alqur'ani da sanin fiqhun addini. Abdullahi dan Abbas, me zaka ce? Sai ya ce manzan Allah, al'amarin Allah, ra'ahu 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 ra'ahu. Wallahi manzan Allah ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Cewa sai ya ɗau wannan mazhabi, ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullin sura hadha wara'a wara'i. Manzan Allah ya ga Allah, shi manzan Allah da idansa naka kuma jikinsa na manzan Allah. Kowane annabi ba manzan Allah ba yana bayan baya, ko kulli qaulin siwa haza, duk wata magana da ba wannan ba, wara'a wara'i. To kenan Isra'i da Miraji mu'jizar manzan Allah ce. Yana daga cikin mu'jizar manzan Allah tasbihin tsakuwoyi a hannun manzan Allah. Allahumma salli ala man sabba fi kafihil hasad. Allah kai salati ga wanda tsakonkwani suka yi tasbihi. Tasbih wato tsakonkwani sun yi tasbihi a hannun manzan Allah. Sannan abinci ya yi tasbihi a hannun manzan Allah. Yana daga cikin mu'jizar manzan Allah yawaitar abinci, wanda abin da bai kai mudu ɗaya ba amma sama da mutum 1000 su ci wannan abincin, musamman in ka koma waƙi'a ta gazawatul Ahzab ko gazawatul Khandaq, wanda Abu Talha yau manzon Allah abinci, wanda hadisi ne dogo, manzon Allah yayi addu'a abinci ya ta yawaita. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bubbugowar ruwa daga hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah yankakken damo na balaraban ƙauye mafarauci ya zo ya ga an kewaye manzon Allah, ya ce waye wanda? Aka ce annabi. Ya ce me annabi? Aka ce wanda Allah ya aiko. Ya zo gaban manzon Allah ya ce kai waye? Ce ni annabi. Annabi kamar ya wanda Allah ya aiko. Ya ce to idan kana son imani sai dai in ka nuna min wata mu'jiza da za ta burge ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me za yi ma? Sai ya ce sai in dama sai yayi magana. Yankakken damo, ya aje yankakken damo a gaban manzon Allah. Manzon Allah ya tambayi damo, damo ya shaida, ya kirari ga Allah, ya kirari ya shaida da risalar manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar sayyidina Rasulullahi gagarau iktisasin da aka bashi, kuda baya hawa kan manzon Allah. Manzon Allah bai taɓa yin hamma ba, annabi baya hamma. Wannan personality ne na manzon Allah. Annabi bai taɓa hamma ba, kuma annabi bai taɓa yin mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Annabi ba bai taɓa mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Wannan in za ka gaya musu manzon Allah, gaya musu haka fa diddin bi diddin hayyarar qalbi wal lubba. Yanzu wanda za ka gaya cewa ka gaya wa kowa annabi bai taɓa mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. A ƙwarai da gaske annabi bai taɓa yin mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Wanne ne annabi bai taɓa mafarki ba? Annabi bai taɓa mafarkin baligi ba, wanda baligi in ya kai munzalin aure wani lokaci mutum yana bacci sai mafarki yana ganawa da iyal da mace sai ya fitar da ainihin mani. Annabi bai taɓa yin wannan ba.
Kaga annabi bai taɓa mafarki ba wancan. To amma laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. Kaga mafarkin manzon Allah ne shi kuma nan annabi ya taɓa yin mafarki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga an warware mas'ala kenan. To annabi bai taɓa yin mafarki irin wancan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake mashahuri, gumansa ci yake wa kallu ulil makanuni wal miski arquhu fa misla rasulillahi lam yahaz majma'u. Gumansa kamar lu'lu'i yake, wato abin da yake wato makanuni abin ajewa a kwarso. Ina gani lokaci yayi wanda ya kamata a ce in ci birki, saboda guraren da ya kamata mu je suna da yawa. Nan ma saboda wani guri ne na amana wanda tun kafin lokacin ya zo shi wannan babban yaya namu yake gaya mana maulidin nan, Malam Sufiyanu, Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kayan shoma Tijani Kaura Goje, Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah. Kullum abin da muke kira ga 'yan maulidi, abin da ya rage mana a yanzu, in mun zauna a maulidi ne ya kamata mu faɗa, mu gaya wa al'umma abin da magabatanmu suke kai wanda suka dasa wannan aiki suka da ɗabbaƙa shi. A zauna a karanci sirar manzan Allah, a ji halayen manzan Allah, a yi wa annabi salati, a yi taslimi, a yi zartar da umarnin manzan Allah wajen ciyarwa, wajen shayarwa, a ba da sadaka, a ba da kyauta. Wannan duk umarnin manzan Allah ne. Maulana Mushe Ibrahim hudubobi yake na musamman, hudubobi yake na musamman na jan hankalin al'umma. Yanzu dai ala sabili misali a irin wannan lokaci, masu wadata, kasuwar ku a buɗe take idan kuna so ku sai aljanna. Mutane suna cikin kuncin abincin rayuwa, wani a dukiyarsa zai iya ciyar da mutum 1000 kullum, wani a dukiyarsa zai iya ciyar da mutum 100, wani mutum 10, wani zai iya ciyar da mutum ɗaya ala sabili misali. To lallai masu dukiya, Allah ya ba ku dama da za ku sai aljanna da ciyar da mutane. Ko kai kana sayar da kaya, kakkan tsawwala a cikin ribar ka, ka sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabba Allahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza sara, samhan idza qada, samhan idza iktaba. Allah yana son bawan da yake da rangwame a cikin kasuwancinsa. To ɗan kasuwa, ga damar ku wajen sauƙaƙa farashi. Lallai a kula da wannan, wanda duk ya kula da al'umman manzon Allah, Allah zai kula da shi. Sannan yana daga cikin ladabin ƴan maulidi, idan an zo a samu nutsuwa kamar yadda malam ya faɗa. Annabi ba wasa bane. Gwargwadon sauraron ka da bayani akan annabi, gwargwadon girman da Allah zai kalle ka a lamarin annabi. Muna shiga da fita gurare da dama. Akwai ofisoshin idan ka shiga, mai ofis ɗin sai ka kashe waya sannan za ka je gurinsa. Ba gwamna ba ne, ba deputy gwamna ba ne, ba commissioner of police ba ne, ba a wannan mataki ne, ba ke irin wannan ba. Amma wallahi in za ka shiga sai ka kashe waya. Bayan ka kashe wayan ma wallahi sai an karɓe ta, sai da ka fito daga ofis ɗin a baka, ballantana wai ka ɗaga waya. To yaya mu da muka yadda muna maulidi, wasu ba su yadda ba, ba ta tasu muke ba, kowa yi ta kansa. Mu ta tamu muke yi, tunda mun yadda muna yin wannan abun, mun yadda makaranta ce ta karanta mana tarihin manzon Allah. To ko komai yana da ladabi. Babu abu ko gaban bajau kaje, bajau yana da ladabi. Ko gaban bajau kaje, a gaban bajau akwai doka. Na san waɗannan bai san ma me na faɗa ba. Bajau, ko gaban bajau kaje, wallahi akwai doka a gaban bajau. Kartagi ya san yadda zai yanka in ka ci, ya ɗan yanki wani abu. Kuma in aka ci an ci, wato wata shimfiɗa ce ta 'yan caca, shine bajau. To ko nan kaje akwai doka. To ya za mu zo gaban manzon Allah? Mun yadda dole mu kiyaye dokoki na ladabi a gaban manzon Allah. Lalle a kula da wannan. Sannan masu maulidin zagaye, duk da dai sun riga sun yi, to amma irin wannan a duk inda za a yi a kiyaye yin sufofi na abin da ba ladabi ba ne. Ba yadda za a yi ka zo da taɓargaza da shirme ka ce annabi kake so da irin wannan, annabi ba zai so irin wannan sufofi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar sufa ce da shi. Saboda haka irin waɗannan abubuwa su suka rage mana yanzu a gaban maulidi. Ba wai ruwan hujjojin ko a yadda ko ka a yadda ba, ko su yadda ko kar su yadda, taron maulidi sunan ne kawai ba sa so. Amma da ka kira abu taron wa'azin ƙasa ko tunatarwa, to tunatarwa ce na fa zakira fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Magana muka ba wanda zai saurare mu yanzu a duk duniyar da ake kallon mu, ka ce abin da muka faɗa ba haka yake, wallahi ƙarya kake. Abin da muka faɗa haka yake.
Kuma da nassin Qur'ani galibi muka kafa ma hujja, mun kafa ma Isra'i da Miraji, mun kafa ma maganar ainihin ceton manzon Allah da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shine mai ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Annabi ne Allah zai ba ceto. Saboda haka Allah ya kara mana albarka, Allah ya maimaita mana alfarmar sayyidina Rasul. Allah ya kai shi wani Tijani Kaura Godi. Duk wanda ya zo gurin nan, maza ko mata, yara ko manya, Allah ya biya mana dukkanin muradu. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya ta Arewa. Allah ya ba mu cikakken zaman lafiya a jihar Kano. Muna wata addu'a, wato shakurdumce mu da kowa muke, duk mutumin da ake so a haɗa kai da shi dan a cuci Kano a kowane abu, Allah ya mana maganinsa. Duk wanda ci gaban Kano da arzikin Kano da falalar Kano take masa baƙin ciki da ƙaiƙayi a zuciya, yake so a haɗa kai da wasu mutanen da ba 'yan Kanan ba ne, 'yan wasu nahiya ne, su sun ci gaba. Kano ce fitila arewa, 'yan uwa. Kano ce alƙibla arewa. In aka karya Kano, an karya arewa. Saboda haka duk mutumin da yake baƙin ciki da arewa, yake baƙin ciki da Kano, za a haɗa baki da shi a ciyar da Kano baya, Allah ya mana maganin sa. Allah ka tabbatar da Kano a cikin ci gabanta. Duk waɗanda za su zama masu kishin Kano, Allah ya tabbatar da su a bisa jagorancin Kano. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan a haɗa aka yi wannan magana. Duk wanda yake ganin ba haka ba, to shi ke ganin ba haka ba. Ba wani fati da muke yi mu, amma duk wanda zai zama ci gaban Kano, Allah ya tabbatar mana da shi. Abin da zai zama ci bayan, Allah ya mana maganin sa. Alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.